Wa qala ta'ala, Ubangiji yace innahu la yuhibbul mustakbirin. Allah baya son mutanen da suke masu girman kai. Muna magana innal insana la yatagha an ra'ahu istaghna. Dan adam yana yin dagawa a duk lokacin da ya ganshi a cikin wadata, cewa Allah ya buɗa masa, ya bashi ƙofofin rayuwa. ‘Ya'yan masu kuɗi su dinga wannan alfahari cewa babanka mai kuɗi ne, ko kuma ka gaji kuɗi, ko kana jin cewa kana ɗagawa, don haka za ka iya cin mutuncin kowa, za ka iya tozarta kowa, za ka iya take kowa. To wannan duk ɗabi'o'i ne wanda Ƙur'ani ya hana. Ka yi tawadu, ka ƙasƙantar da kanka. Imam Muslim ya rawaita hadisi daga Abdullahi ɗan Mas'ud, Allah ya ƙara masa yadda, daga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yake cewa la yadkhulul jannata man kana fi qalbihi mithqalu dharratin min kibr. Manzo Allah ya ce ba zai taba shiga gidan aljanna ba wanda aka samu ƙwayar zarra a cikin zuciyarsa na girman kai. Atom, the smallest particle of an element, mafi ƙarancin abin da ido ke iya gani da microscopes shine atom, ƙwayar zarra. Wasu daga cikin malamai sun ce wannan atom ɗin shi kansa bai kai ƙwayar zarra ba, don sun ce ƙwayar zarra guda 1000 idan ta shiga idon ka kai haka ka ɗan ji ƙaiƙayi, sai sun kai 1000 ma shine za ka ɗan ji ƙaiƙayi kai haka, dukkan murtsike su baka sani ba. To wannan mafi ƙarantar abin da yake na komayya ɗin, in dai Allah ya gan shi a zuciyarka, ba za ka shiga aljanna ba, har sai ka shiga wuta an ƙone shi. To me fa'idar kai girman kai? Menene natijarka? Ba daidai ba ne ka zama mai girman kai, mai ɗagawa saboda Allah baka kuɗi. Kai fa majina ne, asalinka majina ne. Duk abin da Allah ya baka a duniya daga baya ne. Yaushe majina za ta yi mutane girman kai? Sai wani mutum da ya ji wannan hadisin sai ya ce wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ma'aikin Allah, innar rajula yuhibbu an yakuna thawbuhu hasanan. Yace ya ma'aikin Allah, mutum ai yana so ya ga rigarsa tana da kyau, wa na'aluhu hasanatan, sannan mutum yana so ya ga takalminsa shi ma tsabtsab mai kyau, ma'ana yayi gayu ya kwalliya. Qal, sai manzo Allah ya ce inna Allaha jamilun, ai Allah ma kyakkyawa ne, yuhibbul jamal, kuma yana son mutumin da zai dinga kwalliya yana yin kyau. Kaga kenan wannan mutum ya ɗauka kwalliya da ado da sa turare da sa takalmi ko agogo yana alama ce ta girman kai. Sai annabi ya ce masa ba haka ba ne, wannan shiga ce ta tsafta mai kyau kuma Allah yana son ta. Sai manzo Allah ya fassara masa meye girman kai. Annabi ya ce al-kibru, abinda ake cewa girman kai, batarul haqq, shine mutum ya kekeshe akan gaskiya ya kibinta. Ya an gaya mai gaskiya ya ƙi karɓa, ya yi taurin kai, ya yi ɗagawa. Wa ghamtun nas, fassarar girman kai na biyu shine raina mutane da ƙasƙantar da matsayinsu da nuna wa ɗan adam bai isa ba. Sai manzo Allah ya fassara wannan kalmomi biyu da ma'anar su ne girman kai. Rawa Muslimun fi sahihihi an Abdullahi qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, manzo Allah ya ce la yadkhulun nara ahadun fi qalbihi mithqala habatin khardalin min iman. Manzo Allah ya ce duk wanda aka samu ƙwayar komayya na imani a zuciyarsa ba zai shiga wuta ba, ba zai shiga wuta ba. Allah ka sa ba ma cikin wanda za su shiga wuta. Wala yadkhulul jannata ahadun fi qalbihi mithqalu habati khardalin min kibriya'in. Manzo Allah ya ce haka kuma wanda aka samu ƙwayar komayya na girman kai a zuciyarsa shi ma ba zai shiga aljanna ba. Kaga kenan idan ka fahimci wannan hadisin, da imani da girman kai la yajtami'an, ba za su taba haɗuwa ba. Duk wanda yake da bashasha imaniya, harakat imaniya, zaka samu babu sha'anin girman kai a cikin lamarinsa. Allah ka raba mu da girman kai. Yan uwa, shi fa girman kai siffa ce mummuna a zargi, ɗabi'u ne na ƙarshe a wulaƙanci.
Shi yasa ma Qur'ani ya zo da haramcinsa da hani wajen yinsa, kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya tseratar da mu daga gare shi. Menene dalili? Saboda shi girma na Allah ne. Dan annabi ya riga ya tarbiyantar da mu cewa inna akramakum indallahi atqakum, annasu sawasiyatun. Amma girma, asalin girma na Allah ne, ji da isa da burin kasa na Allah ne, ba za a yi ba na Allah ne. Shi kaɗai yake ba da umarni, ba a ba shi umarni. Wannan duk siffofin Allah ne. Zan rusa in tabbatar, wannan siffar Allah ne. Kun fa ya kuntu, kasance i kasance, Allah ne yake da wannan tsarin shi kaɗai. Kowa zai mutu, wa yabqa wajhu rabbuka dhul jalal wal ikram. Kowa zai mutu ya dawo ƙasa, amma Allah yana nan zai wanzu, shi kadai ke da wannan girman kenan. Shi sa wani lokaci an taba saka tsere tsakanin wata taguwar annabi da jakin wani mutumin ƙauye. To bisa ga al'ada, duk sanda aka yi wannan tseren, taguwar annabi ita take nasara ta tsere, Ufaira ita take cinyewa. To ana nan ana nan, wata rana sai mutumin ƙauye ya zo da wani ɗan jakinsa bushashe, sai ce a gwada wannan dabbar tasa da ta annabi sallallahu alaihi wasallam. Ana gwada tseren, sai wannan jakin nasa sai guje wannan taguwa ta annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Naji ko jaki na manta, amma da yana cikin alfurusiya na Ibnu Qayyim al-Jawziyya. Me ya faru? Sai sahabbai ransu bai daɗi ba. Kaga wani ya zo daga ƙauye, ya zo da abinsa ya wuce na annabi, saboda irin kishin annabi da sahabbai suke. Dan me zaka zo da abin hawanka? Ka san dama ya saba da ƙauyanci da gudu a ƙauye, ya zo ya wuce wannan, ba su ji daɗi ba. Sai annabi sai ya gani a fuskar sahabbansa ba su so ba. Sai manzo Allah sai musu wata magana mai tsada, yace haqqun ala Allah Allah yarfa shay illa wada'a. Ce ai Allah yi wa kansa alƙawari, ba wani abu da zai ɗaga ya kai ƙololuwa sai ya sauke shi ƙasa. Kowa ya san wannan ne a ƙasa, Allah ne a sama. Shi yasa ranar da aka ɗauki annabi sallallahu alaihi wasallam aka sa shi a cikin kabari, sai na Abubakar sai fashe da kuka, sai karanta wannan maganar, ya ce haka ne Allah ya wa kansa alƙawari, ba wani abu da zai ɗaga wata ran sai ya sauke shi. Yau ga ma'aikin Allah mafi tsadar ɗan adam, mafi daraja, mafi kima, mafi mutunci, a kwance a ƙasa. Da haka ya kai ma'abocin dukiya, duk dukiyarka wata ran ƙasa za ka dawo. Ma'abocin ilimi ne kai, ka duba malami irin Dr. Ahmad Biyuke, Allah ya ji kansa ya masa rahama ya gafarta masa, amma yanzu mai ta turab. Ka duba malami da aka yi irin Sheikh Jafar Mahmud Adam wajen fagen Qur'ani, amma yau fa ta turab. Duk ɗaukakar da aka yi irin Malam Abubakar Mahmud Gumi, an yi lokacin da in zai magana kowa zai kunna rediyo kuma kowa zai saurare shi, sai da aka kai alƙali babba, amma yau ta turab. Amma Allah fa yana nan saman kowa, babu ranar da Allah zai sauko. To girma na Allah ne. Da haka baya yarda wani yayi wannan munaza'a cewa shi ma ya kai ya isa abin da Allah yake zai yi. Allah baya yarda da wannan. Misalin wannan shine Allah ya ce walahul kibriya'u fis samawati wal ard. Allah ya ce ni ne abin girmamawa a sammai da ƙasai gaba ɗaya, da mala'iku da mutane da aljanu, ni za su girmama ƙololuwar girmamawa. Shine ma'anar walahul kibriya'u fis samawati wal ard. Ma'anarsa shine yu'azzimuhu ahlus samawati wal ard. Ya zo a cikin Musnad na Imam Ahmad, kamar yadda ya zo a cikin Abi Dawud, ko ka ce sai Abi Dawud, wanda Imam Al-Albani ya inganta hadisin, daga hadisin Abu Huraira, Allah ya kara masa yadda, daga bakin Annabi Muhammad, annabin tsira, annabin aminci, salawatu rabbi wa salamuhu alai. Manzo Allah ya ce Allah yana cewa, qala Allah ta'ala, Allah yana faɗa, hadisi ne kudusi, al-kibriya uridai. Allah ya ce girman kai bargona ne.
Ma'ana Allah ne ya kewaye girman kai, a gewaye yake da Allah, ya lulluɓe Allah. Girman kai a tare yake da Allah. Girma, alkibriya, girma, rida'i, Allah ce na lulluɓa da shi, lulluɓar da babu misali. Ba irin wannan bargonka ko babbar rigarka da zaka yafa ba, a'a. To wannan shine girman da Allah yake da shi, alkibriya rida'i. Allah ya ce wannan bargona ne, na lulluɓa da shi. Wal azmatu, girma kuma izari, Allah ya ce gwadona ne. Faman naza'ani wahidan minhuma, ya ce duk wanda ya ce zai sanya su a tare da shi irin yanda suke a tare da ni, ya ce shi ma ya isa irin yanda na isa. Allah ya ce adkhalahu aljahim, adkhalhu aljahim. Allah ya ce sai na sanya shi a jahannama. Adkhaltuhu aljahim, adkhaltuhu jahannam kai. Allah ya ce sai na sa shi a cikin jahannama. Ya zo a cikin hadisin Muslim daga Abi Sa'id al-Khudri da kuma Abi Huraira, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce al-izzu izarahu, izza, walillahi al-izzatu wa lirasulihi, ko al-izza ji da isa, wal kibriya da girma, rida'u, Allah ya ce bargona ne. Faman yunazi'uni azabtuhu, wanda ya ce zai sanya su irin yanda suke a tare da ni, Allah ya ce zan masa azaba. Ya zo a cikin hadisi na Imam Ahmad da kuma Abi Dawud da Nasa'i daga hadisin Auf bin Malik daga bakin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Annabi ya kasance a dukkanin ruku'unsa yana cewa subhana dhil jabarut, subhana dhil jabaruti. Tsarki ya tabbata, Annabi ne fa yake faɗar wannan, ga ma'abocin girma da isa, wal malakut, kuma ma'abocin mulki, wal kibriya, ma'abocin girman kai, wal azama, wanda kuma babu wanda ya kai girmansa. Haka manzo Allah yake faɗa a cikin ruku'unsa ko da yaushe, subhana dhil jabarut wal malakut wal kibriya wal azama. Yayan uwa, duk wanda ya ce zai jayayya da Allah a cikin wannan siffa ɗin, to lalle ya tsinci kansa kuma ya jefa kansa cikin manya-manyan zunuban da in bai tuba ba lalle yana cikin haɗari, kamar yadda yake cikin Musnad na Imam Ahmad. Ya zo a cikin hadisin Saubana maula Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, ya ce anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qal, manzo Allah ya ce man faraka ruhul jasada, wanda rai ya bar gangan jikinsa, wa huwa bari'un min salas, kuma ba a same shi daga ɗaya daga cikin wannan abubuwan ba, dakhal abubuwan nan guda uku ba, dakhal aljannata, zai shiga gidan aljanna. Menene abu na farko? Al-ghululu, sata, satar dukiyar al'umma shine galibi in ka ji an ce al-ghulul, wanda ya saci dukiyar ƙasa. Manzo Allah ya ce duk wanda ya kuɓuta daga abubuwa guda uku zai shiga gidan aljanna. Abu na farko, wanda bai saci dukiyar ƙasa ba. Abu na biyu, wanda babu bashi a kansa. Abu na uku, wanda bai da girman kai. Kenan duk wanda ya mutu da ɗaya daga cikin wannan ba zai shiga aljanna ba. Ka mutu ka saci dukiyar ƙasa, wallahi sai ka mayar. Wani dukiyar jarirai duk yana cikin dukiyar ƙasa, har jarirai suna da haƙƙi, masu buƙata ta musamman suna daga haƙƙi, al'umma gaba ɗaya suna da aiki, duk wata sakta suna da haƙƙi. Kai kaɗai ka saci biliyoyi kaza, wani tiriliyan kaza. In kana jin wata satar ma, in banda a Najeriya babu inda zaka ji irin ta wallahi. Allah ka shiri shugabanninmu. Shi yasa yanzu talauci yayi yawa. Mu duba Allah, mu gaya wa wannan shugabannin gaskiya, kun samu a masifa, Allah shirye ku. Yanzu fa ana magana sukari ya kai 70,000. A shekaran jiya nake jin ya kai 60,000 da wani abu, amma jiya da daddare na je supermarket ya ce wallahi alazim yanzu ya kai 70,000. Sukari fa, sukari jama'a. Shinkafa Thailand ta kai 70,000 yanzu ake sai da ita, 70,000.
Idan ka yi 7,000 divide by wannan kuɗin, sai ka sai buhun shinkafa lokacin Jonathan Goodluck Ebele. Kaga fa sunan nan duk da na irga fa ba mai yin sallah bane, amma a lokacinsa za ka sai shinkafa 7,000. Kaga sai ka sai shinkafa buhu 10 da wannan 70,000 ɗin. Yanzu guda 70,000 ɗin da za ka bayar a baka guda ɗaya. Jama'a, mu duba Allah, wannan halin daidai ne? Ku duba yadda dala take hauka, ba ta da limitation. Yanzu riyal na ƙasar Saudiya fa har ya kai naira 400. Riyal 1,000 yanzu yana daidai da naira 400,000 ta Najeriya. Wannan wani irin tsari ne? Ƙasa kawai tafiya take babu limitation. Abubuwa sun yi tsada. Gashi shugabanninmu sun kasa haɗi kansu. Kaga dai wani salo da yanzu shugaban ƙasar Najeriya ya ɗauko, kamar dai yana gaya wa 'yan arewa za mu fara kwashe asima federal ko government ta bar Najeriya, ta bar arewa ta koma Lagos. To ana magana ɗauke CBN idan yake Abuja, za a ɗauke kaza, za a ɗauke kaza, duk za a mai da shi Lagos. To kaga ranar da suka ce mana bye bye, dama sun tattare duk abin da ita ce ƙasar kuma yana Lagos. Dama suke da man fetur, suke da kaza, su ke da kaza. Wasu kuma suna ganin a shugaban ƙasa yana yin haka don ya samu abin da zai kamfen cikin sauƙi da makamantansu. Duk wannan wallahi raini ne. Dan arewa ya raina kansa, ya kasa mutunta kansa. Ga fada a tsakaninmu kamar kaji. Kar ka manta sabanin da yake tsakanin Jonathan da Wike, amma yanzu ya sulhunta, ya jawo shi, ya bashi mukami, ya make bakinsa. Amma mu kullun abin da zai haifar da baraka tsakanin mu yake. A daidai wannan gabar, ni ina farin ciki da sulhun da aka samu tsakanin gwamnan Zamfara Dauda da Matawalle, wanda yana daga cikin ministan tsaro. Wannan sulhun nasu daidai ne. Wasu suna ta ƙoƙarin su ga sun tarwatsa wannan sulhun, wanda ba daidai ba ne. In wa'annan biyun ba su haɗe kansu ba, tsaron da yake Zamfara ba zai taɓa samuwa ba. Wannan minista ne mai zaman kujera, mai zaman kansa. Wannan kuma gwamna ne na state ɗin. In ba su haɗa kansu ba, babu alkhairi. Shi gwamnan ya yi tawadu'u kuma ya yi abin da ya kamata, Allah ya saka masa da alkhairi. Haka shi kansa Matawallen da ya yadda ya karɓi sulhun, ya ma bujiro da sulhun da alkhairan da ya aikata, ya yi abin da ya kamata a matsayinsa na su haɗe da juna, domin farraƙunsu masiba ce da za ta ƙara ci gaba da yaɗuwa a cikin Zamfara. Da haka muna roƙon Allah, duk wanda yake so sai ya ga ya raba sulhun da yake tsakaninsu, Allah shi ka raba kansa da nasa iyalin. Allah ka ƙara haɗa kansu, ka kuma ƙara fahimtar da su juna, domin talakan Zamfara ya ji daɗi. Lokacin da giwaye biyu suke faɗa, kiyashi ake takewa. Lokacin da wa'annan suka bala'in da zai dawo a ƙarƙashin saɓanin wannan ku zai ci gaba da murƙushewa. Matawalle ya yi ƙoƙari kuma ya yi dattako iyayen da zai iya. A mazauninka na gwamna aka tumbare ma kujera, kuma wani ya zo ya hau, kuma yanzu dai ka haƙura ka ce ai sulhu domin a samar da ci gaban Zamfara. Wannan ba ƙanƙanuwar magana ba ce ba. Amma wasu suna nan sai sun haɗa wannan wutar tsakaninsu, Allah kada ya ba su iko. Haka mu ma a nan Kano, haɗewar 'yan siyasa a Kano amfani za ta yi wa ɗan Kano, ba cutarwa ba ce zuwa ga ɗan Kano. Ma dama Allah zai tabbatar da sulhun nan da kyakkyawar zuciya. Shi matsalar fa ai sulhun ba kyakkyawar zuciya, ya zama Dauda na Zamfara baya so kawai faɗa yayi, ko Matawalle baya so kawai faɗa yayi, nan ce illa. Ko sulhun da za a yi da Kwankwaso da Ganduje ya zama to ɗaya daga cikin su baya so. Haka yanzu maganganun da suke yana nuna ba sulhun za su yi ba. Yanayin abubuwan da ake burtawa yana nuna ba sulhun za a yi ba. To mu shawarar da muke ba wa'annan jagororin guda biyu shine, in har za ku yi sulhun, to ku yi dan Allah, dan talaka ya amfana. Kada wannan ya zama shine hanyar da 'yan kudu za su dinga yi mana dariya. Kullum kuna rabuwar kai, mu muke cikin wahala. Kidnapping na arewa, Boko Haram arewa, talaucin bala'i arewa, masifa duk da take to mu fa nan yankin take zuwa, kullum take damu. Kuma wallahi da za ku haɗe kanku, Allah ba zai tozarta yankin nan ba. Da Allah ce inna ibadi laysa laka alaihim sultan. In dai bayina suka haɗe kansu, Allah ya ce shedan ma bai isa ya raba su ba. Allah ne ya faɗi wanda ya ce bayina idan har suka haɗe kansu, ko shaidan bai isa ya tsinka tsakaninsu ba. Kullum Allah cewa yake wala tafarraqu, kar ku rabu. Kaga kenan ko dole a cikin rabuwa akwai masifa, akwai tashin hankali.
Allah ka sa mu dace, Allah ka gyara zukatanmu, Allah ka gyara ɗabi'unmu. To abubuwa guda uku: alghulul, satar dukiyar gwamnati; addain, mutum ya mutu da bashi. Mutane da yawa ba san hadarin bashi ba fa. Akwai sahabin Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya mutu, Annabi zai masa sallah. Annabi ya ce: "Wala Allah ala sahibikum dainan", kila wannan abokin naku, sahabin nan, ana bin sa bashi. Sai wani ya ce, Abu Qatada ya ce, "Eh, ana bin sa bashi, la yusawi dinaran, amma abin da ake bin sa ko dinare 2 fa bai kai ba, in ma ya kai dai ka ce dinare 2, ya ma'aikin Allah." Sai Annabi ya ce: "Sallu ala sahibikum, ku wa dan uwanku sallah, ni ba zan masa ba." Annabi ya juya zai tafiyarsa. Sai wannan sahabi ya ce: "A ya Rasulullah, huma alayya, na ɗauke masa wannan bashin na dinare guda 2, zo kai masa sallah." Annabi faja'ala yanzuru ila Abi Qatada, yana cewa: "Huma alayka wa fi malika wa fi ahlika, ka yadda ka ɗau wannan bashin yana kanka, in ma baka nan mu tambayi iyalanka su biya, yana cikin dukiyarka za a ɗauka." Yace: "Huma alayya", ya ce yana kaina. Duk inda Annabi ya ga Abu Qatada sai ya ce masa: "Ya Abu Qatada, ma sana'ata bi dinaran, yaya batun dinaran nan, ka biya ko baka biya ba?" Ran nan suna haɗuwa sai Annabi ya tambaye shi: "Kai Abu Qatada, ina batun dinaran nan guda biyu na wancan mutum da ya rasu?" Sai Abu Qatada ya ce al'ana, sai ya ce: "Qad qadaituhuma ya Rasulullah, na je na biya wannan dinaran." Sai manzo Allah ya wata magana ya ce: "Al'ana hina baradat alaihi jilduhu", ya ce sai yanzu ne ya samu sanyi a fatarsa a kabari. To ka kiyaye bashi. Wal kibru, da girman kai. Ya ƴan uwa musulmi, alamomin da zaka gane mutum yana da girman kai a mazahir ɗinsa da ɗabi'unsa da halayyarsa, da kuma hanyoyin da zaka yi maganin girman kai in kana da shi. Hanyar farko da zaka gane mutum yana da girman kai shine adamu qubulil haqq, mutum ya ƙi karɓar gaskiya. Gashi ya ganta ɓaro-ɓaro, ya gane gaskiya ce, amma saboda wanda suka faɗe ta ko wanda yake karanta ta ko kuma dan gaskiyar bata isa ba, sai ya ce ba zai karɓa ba. Wajen sulhu tsakanin miji da mata, in aka zo za a yi sulhu aka gaya ma gaskiya, ka san wannan ɗabi'un naka ne, ka karɓa ka bata haƙuri. Kin san baki da gaskiya, ki karɓa ki ba da haƙuri. Ƙin karɓar alama ce ta kana da girman kai ko kina da girman kai. Farkon hanyar da zaka gane mai girman kai, ƙin karɓar gaskiya. Allah ya raba mu da haka. Walin siya ilahu, da rashin ƙasƙantar da kai a gaban gaskiya. Ita gaskiya yadda take so tana bayyana ka ce ka karɓa, ba a wata wata a kanta ko shawara ko je ka dawo, tana bayyana ka ce haka ne, sai ka karɓa kawai ka wuce. Ɗaya daga cikin alamomin girman kai, musu akan gaskiya ɗin. Ya fi sani amma sai ta jayayya a kai, ya mamayar da ita, ya ce a ba masu kawai dai na faɗa. Akwai wanda ba zai je maka a gajawa masa aya ya ce eh mun ji haka ne, amma ba za mu ba. Wallahi har a wannan zamanin akwai masu yin haka. Wani ma kafin ka ja ya ce a kar ka ja min ayar ka da Allah dan dakata, banni kawai. Girman kai ne. Ka malam kar ka ja mana wani hadisi, kar ka ja mana wani hadisi malam da Allah ƙyale mu. Duk alama ce ta girman kai. Kana kautar da kanka daga ayoyin Allah baka sani ba. Kuma galibi jahilci shine babban stiyarin girman kai. Jahilci ba, Allah ya raba mu da jahilci. Manzo Allah ya ba da labari ya ce al-kibru batarul haqq. Yana daga cikin alamomin da zaka gane wane mai girman kai ne shine ihtiqarun nas, wulaƙanta mutane da dan adam. Da mutum ya raina mutane, musamman a masu mulki da masu kuɗi ana samun wannan. Mutum ya raina ɗan adam, wallahi ya raina wasu, sun raina mutane. Abinda suka ɗauki mutane kawai tun saboda wane bayi da kuɗi kawai banza ne duk iliminka. Wani fa zai bugo ma fatawa amma wallahi kyamatar ka yake. Zai bugo ma fatawa, malam da Allah yi sauri ka bani fatawan nan. Ba ma fai da lokacin ka, asalin lokacin ka wallahi bai da shi. Sauri yake yi kawai ka bashi fatawa, ku gama mukalamar ku kawai ya kashe wayarsa. In ya bugo waya da ni ne Alhaji wane wane, wani ya taba min haka, ai shine wane wane, ce to ina ruwana? Na ce ina ruwana, wai tambaya ta fa zai yi ba. Ya bugo ina da Allah ina dan uzuri, a da Allah baka gane ni ba ne, ni ne wane wane na bugo da Allah zaka bani fatawa. Na ce dan Allah ka yi haƙuri malam, ina driving zan kira ka ina sauka.
A da Allah ka saurare mu, na ce kai ba zan saurare ka ba, na ruwana da kai ne wane wane, kawai na kashe wayata. In kai ne wane wane, ai ce mun za ka kai ne professor Dr. wane a ilimi, amma ina ruwana da kuɗinka? Haka wasu suke raina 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 mutane. Mutum ya gamsu ba shi jahili ne, kai zai kira yawa fatawa, bai san wannan fatawar ba, amma Allah zai iya ce maka kai waye, raina ka, ya raina matsayin da Allah ya baka, saboda bai taso da tarbiyyar addini a inda yake rayuwa ba. To dukkan ɗan adam ba a son ya siffanta da girman kai. Kai tawadu'u, komai matsayinka, idan ka zo gaban mai karantarwa to ka saddar da kanka, yanzu kai ne a ƙasa, shi ne sama da kai, saboda yanzu shi wakilin Allah da manzansa ne abin da zai gaya maka. Kai kuma wakilin kuɗinka ne, kuɗinka kuma abin banza ne, za a iya cewa ba a so, shikenan. Da zarar an ce ba na son kuɗinka, to me girman ka kuma? Allah ya kare mai tsare mu. Raina mutane. Da kuma abu na biyu, zaka ga suna ƙasƙantar da ƙimar mutane. Talakan ha da Allah, mai sai da wannan din za a saurara? Kai yanzu da Allah sai kai magana da dan danja, dan danja za ka yi magana? Har wani zai ce yanzu kai siyayyar kama ba ka yi a supermarket, yanzu har yanzu a kanti kake yi kamar kai, haba Alhaji wani da Allah. To kuma me za ka siya a gurin wayan nan? Duka hanya ce ta raina dan adam, babu kyau. Dan Allah mu kiyaye wannan abubuwan, yan uwa masu daraja. Wa ghamtin nas, haka annabi ya faɗa. Wa min mazahirihi ru'yatun nafsi bi annaha khairun min ghairiha. Mutum ya dinga ganin cewa shi yafi kowa, shine ru'yatul fadl. Yana ganin shi ai yafi mu ya mu da muka taso a cikin arziki da wadata, su wani ka a cikin tsiya suka taso, arzikin ma da su ba gada suka yi ba, irin wannan lafuzan. Yana ganin ai yafi wani, to kai waye? Na fi ka gida, na fi ka mota, na fi ka kaza, na fi ka kaza. Duk wannan musulunci baya son sa, baya buƙatar sa. Hanyoyin da za ka yi magani, dan uwa mai daraja, daga girman kai kamar haka. Farko dai ka nemi dacewar Allah da taufikin Allah, Allah ya datar da kai, ya yaye maka wannan ciwo. Hanya ta farko, wannan ciwo yana da illa, amma hanyar da zaka bi ka rabu da shi shine tuna ni'imar da Allah ya maka. Duk dukiyar da Allah ya baka, ka ce Allah ne ya baka. Ka san da ɗan ƙaruna zai yi girman kai ya ɗagawa, sai ya kore cewa Allah ne ya masa arziki, sai ya ce inna ma utituhu ala ilmin indi. Ya ce a wata ƙwarewa ce, ina da wani ilimi na musamman da shi ne amfani na tara kuɗi. Sai ya ce ba Allah ba ne ba. Sai ya ce Allah ba ya da hannu a cikin yin arziki na. Inna ma utituhu ala ilmin indi. Sai mai da ilimin da komai zuwa gare shi. Da haka ba daidai ba ne, sai ka yi tawadu, dan uwa mai daraja. Ka tuna ni'imar da Allah ya mamaye maka. Idan har dan adam zai tuno duk ni'imar da yake ciki ta lafiya, ko ka zama likita, ko ka zama waye, duk abin da ka zama, ka yarda cewa wannan ni'imar daga Allah ne, to zaka gane cewa zaka dinga yi tawadu a ciki ba, zaka dinga yi mutane daga a ciki ba. A asalan ayar da malamai suke so mutane su yi mu'amala a wannan bigiran, idan kai kana da kuɗi ko kana da ilimi kana girman kai da shi ko dai wani abu, to ayar da ake so ka fi mu'amala da ita shine faɗin Allah, akhrajakum min butuni ummahatikum la ta'lamuna shay'a. Allah ne ya fito da ku daga cikkunan mahaifanku, iyayenku mata. Allah ya ce sanda kuka fito daga cikkunan babun nan mu, iyayenmu, Allah ya ce la ta'lamuna shay'a, ba abin da kuka sani. Ku san hanyar kasuwanci ba, ku san hanyar karatun Qur'ani ba, hanyar ba abin da kuka sani. Duk wanda ya zo duniya zero mind ya zo a duniya ne, Allah ya ɗora shi akan hanyar kaza, hanyar kaza, hanyar kaza, har ya kai ga matsayin da yake kai yanzu. Duk irin yanda kake jin takamar kai gwamna ne, wata tsohuwa tana nan ita ce ta haife ka, wanda kila ma wani yanzu ba zai saurare ta ba, amma ita ce kuma babarka. Kuma sanda ta haife ka baka san komai ba, haka ka zo tsirara. Haka shugaban ƙasa, duk matsayin mutum da zaka gani akwai gyatumarsa tana nan da ta haife shi. Wannan abin girmama wanda ka zo kai in ka je gabanta kamata ka zube akan gwiwa, domin ita ce ta haife ka. La akhrajakum min butuni ummahatikum, Allah ya ce la ta'lamuna shay'an. Shi yasa wallahi duk wanda ya fi girmama matarsa akan babarsa yayi asara.
Duk duniya baka da sama da babarka. Allah ya ban mu da iyayenmu mata, har da iyayenmu maza. Waja'ala lakum as-sam'a, sai Allah ya fara gori. Da ka fito daga wajen babarka, daga tare da babarka baka san komai ba, Allah ce sai muka sa maka ji, wal absar muka buɗe ma ido, wal af'ida muka sa maka zuciya, dan su zama instrument da zaka yi aiki da su ka samu abin da kake so. Ga ji, ga gani, ka saurara, ka fahimta, ka galla, ka tantance, sannan kuma ga zuciyar da za ta lissafa ma al'amuran da za a yi. Ka zo ka zauna, ka yi shawara, ka tattauna. Allah ne ya sa maka wannan kayan aikin da ka zama abin da ka zama. Ka kalli Qur'ani da idan da Allah ya mani, ka saurari Qur'ani da shi ne, ka fahimci hadisi da su ne, zuciyarka kuma ta haddace, ta riƙe, ta riƙe. Alam nashrah laka sadrak, ai ishara ce ila fuad, zuwa ga zuciyar dan adam. Haka baka da komai, duk kayan aikin na Allah ne. Kai, wato Allah gwani ne. Allah ya ce mun yi muku wannan ne la'allakum tashkurun, dan ku gode mana, ku san mu muka yi muku. Hanya ta gaba shine al-iqtida'u bi hadiyin nabi sallallahu alaihi wasallam. Mutum ya kwaikwayi annabi da karantarwa annabi, wa tawadu'ihi, sannan ya koyi tawadu'un annabi. Kakab duniya Allah bai daraja mai daraja da ya kai manzon Allah ba. Kakab ba, wallahi duka duniya bai yi ba, ko a aljanu, ko a mutane, ko a mala'iku, annabi shine namba ɗaya, rakamun wahid shine annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Daga Allah sannan manzon Allah a matsayi. Allah abun bauta ne, annabi Muhammad shine shugaban wanda ya bauta wa Allah. Amma tare da haka ya fi kowa kankan da kai da tawalu'u da bi a sannu. Yana fa fitowa ya yawo ko takalmi babu a kafarsa, ya ga yaro ya yi masa sallama, ya riƙe ƙeyarsa, ya sa shi a jiki, salawatu rabbi wa salamuhu alai. Ya fi kowa tawadu'u da kankan da kai ma'aikin Allah. To ka je ka karanta tarihin manzon Allah da sirar manzon Allah, zaka koyi kankan da kai da tawadu'u. Kaga idan annabi ya ga yara ƙanana sai musu sallama kamar yadda Anas ya rawaito, kuma ya musu wasa. Idan ya gansu a cikin damuwa kuma ya ɗauko lafuzan da zai yi don ya sauke musu damuwa, ya ce ya aba Umayr, ma fa'alan nughayr. Yaro ne, kanin Anas ɗan Malik ne, tsuntsunsa ya ɓace, ya zo cikin damuwa, annabi yana ganin sa ya dafa kafadarsa ya ce ya aba Umayr, ma fa'alan nughayr. Ya aba Umar, an ce sai da ka kalli yanda annabi ya yi magana da yanayin tausayin, da yanayin yanda ya sauko, da yanayin yanda ya zubar da yanayin yanda ya saukar da jikinsa da jin kai, irin fuka-fukan nan na rahama da Allah ya ce a zubar, yana magana da yaro. Imamu Shafi'i sai da ya ciro fa'ida guda 1000 a dare ɗaya da take ƙarƙashin iya wannan ibarar, ya aba Umair ma fa'alan nughayr. Ya ce irin yadda annabi ya saukan da rahama da jin kai da tausayi, da irin annabi har sautin da zai amfani da shi lokacin da yake tausaya wa yaro ba irin sauti ba ne da ake amfani da shi akan mumbari. Ya aba Umair ma fa'alan nughayr, me ya samu tsuntsunka? Salawatu rabbi wa salamuhu alaihi. Bayan nan yayan uwa, har ta wacce take mai taɓi a ƙwaƙwalwa ko baiwa za ta zo ta samu annabi ta ce ya ma'aikin Allah, ina da buƙatar da nake so ka biya min, ko dai ta rayuwa ko buƙatar da ta shafi ya saurare ta akan wasu matsalolin ta ya warware mata. Haka annabi zai ce to shikenan, zauna a can, tsaya a can, zan zo in baki cikakken lokaci, kar wani ya ji sirrin ki, ki faɗi damuwarki. Kuma annabi ya je ya zauna da ita, ta faɗi damuwar, ya warware mata. Salawatu rabbi wa salamu alai. Har mahaukaci sai da annabi ya bawa haƙƙi. Haka mutanen ƙauye idan suka zo su yi masa wauta kuma sai mayar musu da alkhairi. Akwai wanda ya zo fa daga nesa ya ce ya Muhammad, daga nesa ba yake kira annabi, annabi yana cikin sahabbai, annabi ya ce ya Arabi, shi ma sake cewa ya Muhammad, annabi ya ce ya Arabi, marhaban bika kenan. Kuma ya saurare shi kuma ya masa mulatafa saboda girman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Larabawan ƙauye ba balarabe ne kawai ya shigo masallacin Annabi, annabin fa yana zaune fa a cikin masallacin fa, sahabbai suna zaune ana karatu, kawai ya juya ya kalli garu, kawai ya zuge ta zugensa, kawai ya dinga fitsari a tsaye. Sahabbai suka yi ca a kansa, sai annabi ya ce a'a, fala tuzrimuhu, Kar ku cutar da shi, ku sa ya zo ya fitsari, mafitsararsa ta samu matsala, ko fitsari ya koma masa ya sami illa. Ku bar shi ya gama fitsarinsa. Sai da ya gama fitsarin tsaf, sai Annabi ya ce, to abin da za a yi shine, ku sahabbai ku je ku ɗebo ruwa a rijiya ku zuba akan fitsarin. Ba fa a ce shi ya je ba. Sai Annabi ya kira shi ya ce, akara makalla, ainihin ɗakin Allah ne, gurin bautar Ubangijinmu ne, yaushe za ka zo kai kazanta kai fitsari a nan? Kawai sai miƙe a cikin sahabbai, shi wannan balaraban kawai ya ce, Allahumma arhamna ana wa Muhammadan wala tarham ba'duna ahad. Ya ce, Allah, in ka tashi yin rahama da ni da Annabi Muhammad kawai za ka kai aljanna, amma daga mu biyan nan kowa ka kai shi wuta. Sai kuma Annabi ya sake dawowa gare shi ya ce, kai ka saka shamaki da abin da ya fi ƙarfi na ya fi ƙarfinka. Kaga wannan me yake buƙata? Karantarwa. Sai Annabi ya sauke shi cikin ƙanƙanin lokaci, wanda ni da kai ba haka muke ba. In muka fara kausasa lafazi akan ɗan ƙauye, tun daga miyar kuka har daddawa sai ka tsine mutumin ƙauye. Wannan ba karantarwa Annabi ce. Allah ka shaidar da mu, yan uwa masu daraja. Ya yan uwa, idan ka zo ka ga Annabi a cikin gidansa tare da iyalan gidansa, to duk aikin cikin gida tare da Annabi ake. Kuma idan rigarsa ta yage, shi yake ɗinkewa, in takalminsa ya tsinke, shi yake ɗinkewa. Har shi wannan in ta kama shi yi shara zai yi, in suna kicin sun so sa gurasa, shi zai ɗana musu a cikin tanderu. Wannan duk ya tabbata, salawatu rabbi wa salamuhu alai. In ka gan shi tare da miskinai, sai ya zauna tare da su, har ma ya ci abinci tare da miskini. Tare da miskini, tabbas Annabi yana cin abinci tare da su. Idan ka ga tare da sahabbansa, sai ya dinga musharakar su a cikin aiki. Ana haka kandak da aka zo dutse da ya gagara, irin bakin dutsen nan, sahabbai gaba ɗaya cewa suka to ba wanda zai iya fasa wannan. Sai ya ce, ku bani gatari. Ya ɗauko wannan ɗinsa ya ɗaure, ya tamke nan, ya zuge, ya riƙe, ya zo ya riƙa wannan, sai ya ce bismillah, sai ya buga. Sahabbai suka ce sai har hasken hamatansa muna gani. Ce idan yayi dutsen ya ɓangare, sai manzo Allah ce musu, to mun ci nasarar gari kaza, Allah zai ba mu shi, zai zama garin musulmai. In ya kuma fasawa, sai dutsen ya tarwatse. Adadin sahabban da suke da ƙarfi sun daki dutsen, ko motsi dutsen bai ba, amma duk duka ɗaya sai Annabi ya ɓargace dutsen. Tare da su yake aiki, yake musharaka. Salawatu rabbi wa salamu alaihi. Duk in ka karanta sirar Annabi zaka tashi baka da girman kai ko kaɗan. Daga cikin hanyoyin da ake maganin girman kai, ka tuna lahira, san cewa wata ran zaka koma kuma a makaskanci, likafani kawai za a sa a ɗauke ka a makara, babu batun wannan motar taka. Wallahi akwai wanda ya mutu, iyalansa suka ce a kai shi ban ɗaki, dan me za a ajiye shi a falo? Yayi azdan ne suka ce, kuma jininsa zai bata mutane falo. Wallahi alazim, ka zama wasted, haka wasu suke ganin ka tana cikin iyalanka. To ka tuna wannan lahirar da zaka je ka haɗu da ita. Allah ya gyara mana ya shirya da mu. Manzo Allah ya ce, ba zan ba ku labarin waɗanda suke ƴan wuta ba, ahalinta? Ya ce kullu utullin khawwadin. Ya ce duk mutumin da yake mai ji da kai, khawwaz, mai kaushin hali, mustakbir, mai ɗagawa da ji da isa. Manzo Allah ya ce waɗannan su ne ƴan wuta. Ya zo a cikin Sahih Muslim, manzo Allah ya ce da wuta da aljanna sun yi jayayya, da wuta da aljanna suka tattauna, suka yi musu. Sai wuta kawai tana buɗe baki, jahannama ta ce duk wani mai girman kai da mai mutane ɗagawa da raina ɗan adam, wuta ta ce ciki na za a kawo shi a ajiye shi. Ita kuma aljanna ta ce ni kuma duk wani mai kaskantar da kai da ifi, miskini wanda yake ganin bai isa ba, ciki na za a zo a ajiye shi ya more. Sai Allah Tabaraka wa ta'ala sai ya ce wa jahannama, anti azabi, ke azaba ta ce, u'adhibu biki man asha, zan yi azaba da ke ga wanda na so. Sai kuma kalli aljanna, ita ma ce mata anti rahmati, ke rahama ta ce, arhamu biki man asha, zan yi rahama da ke ga wanda na so. Allah ka sa muna ciki. Wali kullu wahidatin minkuma alayya mil'uha. Manzo Allah ya ce kowace, Allah ya ce wa jahannama da aljanna kowanne daga cikin ku na yi alƙawarin sai na cika shi. Yawma taqulu li jahannama hal imtala'at wa taqulu hal min mazid. To ya ƴan uwa masu daraja, girman kai babban musiba ce, babban bala'i ne, amma lokaci yayi. Abinda za mu shine ko dai mu ci gaba ko mu canja topic sati mai zuwa. Amma dai wannan shine girman kai, yana nesa ta dan adam daga rahamar Allah, ya sa shi a cikin azabar Allah, yana jawo masa bakin fuska, yana jawo rufewar zuciya kamar yadda wayoyin Qur'ani suke ishara, da toshewar basira. Duk girman kai yana jawo wannan.
Yana jawo mutum ya dinga raina ayoyin Allah, ya dinga wulaƙanta su, ya dinga wulaƙanta ɗan adam wanda jinsinsa ne. Girman kai yana jawo ranar gobe kiyama mutum ya samu mummunan sakamako wanda zai sa shi zuwa gidan aljanna. Mai girman kai, kamar yadda yake cikin Sunan Turmuzi da hasan da sanadi ingantacce, manzo Allah ya ce za a tashi mai girman kai ranar gobe kiyama bai kai ko sauro ba, bai kai ko kuda ba, bai kai ko kiyashi ba, haka za a tashe shi. Amma kuma yana kiyashin kuma da siffar ɗan adam za a tashe shi. Sai kuma manzo Allah ya ce sai kuma wani ya ga shahumudhul, sai wani kaskanci ya zo ya kewaye shi, kuma kowa sai ya ga wannan kaskancin ranar gobe kiyama. Kaskanci ya kewaye mutum ta ko ta ina. Sai kuma manzo Allah sai ya ce sai kuma a kora shi zuwa jahannama. Ga kaskancin yana bin sa da shi da kaskancin, sai a tarkata shi zuwa wa, a'a, ba jahannama ba kai, ila sijinin. Manzo Allah ya ce wani kurkuku za a tura mai girman kai ya tafi. Shi kuma kurkukun a ina yake? Manzo Allah ya ce fi jahannam, a cikin jahannama yake. Sunan wannan kurkukun da ramin a cikin jahannama ma sunansa Bulas. Haka manzo Allah ya ce yusamma Bulas. A Bulas za a sa mai girman kai a cikin jahannama. Wani bursin ne. Kaga a jahannama ma kenan ya tabbatar akwai bursin bursin. To ta dan girman kai sunanta Bulas. Kaga anan zaka ji akwai sunan mutum Bulus ko Uncle Bulus ne, zaka haka dai wannan. Daga ji sunan kaga sunan bursin ne a cikin jahannama. Allah ya raba mu da Bulus. To haka ne kuma zai shiga wuta. Manzo Allah ce za a dinga shayar da shi, shi mai girman kai, a cikin wannan bursin ɗin da wani ruwa da wata laka ta azaba da ruwan sabo na zina na 'yan wuta, da shi za a dinga bashi ruwa yana sha, da wata laka da ake ce mata tsinatul khabal. Haka za a dinga masa azaba. Allah kare mu ya tsare mu. Allahumma izzal islam wal muslimin wa azil shirka wal mushrikin wa dammir a'da'aka a'da ad-din wa ami hawzat ad-din ya rabbal alamin. Allahumma inna na'udhu bika min jahadil bala wa darki shaqa wa suqil qada wa shamatati al a'da. Allahumma ati nufusana taqwaha wa zakkiha anta khairu man zakkaha anta waliyuha wa maulaha. Wa qumu ila salatikum yarhamukum.